Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya tsaf domin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kan sayan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Araujo. Arsenal dai na son ɗaukar ɗan wasan na Uruguay mai shekaru 25 a kasuwar musayar 'yan wasa tare da fatan shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta raba gari da ɗan wasan tare da miƙa tayi mai muhimmanci. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na tunanin zawarcin ɗan wasan Bayern Munich Joshua Kimmich. Ɗan wasan mai shekaru 29 yana cikin watanni 6 na ƙarshe a kwantiraginsa a Allianz Arena. Ƙungiyar ta Liverpool na sa ido sosai kan halin da ɗan wasan yake ciki gabanin tuntuɓar ƙungiyar ta Bayern Munich. Kimmich har yanzu bai yanke shawara kan makomarsa ba, ko da yake ana ci gaba da tattaunawa kan kwantiragin ɗan wasan da ƙungiyar ta Bundesliga. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na iya fuskantar matsala wajen zawarcin ɗan wasan gaba na Athletic Bilbao Nico Williams. Arsenal dai na sha'awar ɗan wasan mai shekaru 22 kuma ana iya bayyana batun sakinsa akan fam miliyan 50, amma akwai damuwa kan ko zai tashi a wannan kaka ko ba zai tashi ba. Haka ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Nico Williams. To anan ma wata ƙungiya da take fafatawa a gasar Serie A ta shiga fafutukar ɗaukar ɗan wasan gaban Manchester United Marcus Rashford. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como na nuna sha'awarta kan ɗan wasan mai shekaru 27 wanda ake alakanta shi da komawa AC Milan da Borussia Dortmund. Manchester United dai suna ci gaba da nuna sha'awar sayar da ɗan wasan Marcus Rashford, sai dai ƙungiyar tana neman ci gaba da bin ƙa'idojin dokar Premier.